Ya kamata malamai su ajiye duk wani abu na rikici, na rigima, na abubuwa, su koya ma mutane ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Su koya musu ibada, mutum zai tsarki, yanda zai sallah, a bar duk wayan abubuwa. In kuma da an tsaya haka, ko da su yan ɗariƙu da ake rikici da su, abin da ka zo da shi da ɗariƙa ka, mutum ma bai iya alwala ba, bai iya taimama ba, bai iya sallah ba, to ce ba lazima ba ce ko? To bai iya lazim ba, ka bari ya iya lazim sannan in jahilan mutane ba tauhidi, ba san tauhidi ba, ba san ibada ba, jahilai. Sai dai samun girma da kuke yi. Wuri biyu suke samun girma: jahilan da suke girmama su da kuma 'yan siyasa. Dama 'yan siyasa mun san jahilai ne ko? 'Yan siyasa kuma sun kajin tsoron su ce a'a, suna da jama'a, ka a taba su ko a ba su kuɗi. Domin son duniya da ɗaukaka na duniya ɗan za'il ɗan ƙarami, su zo su halaka kansu, su halaka mutane. Saboda haka mutane gaba ɗaya, malamai bai kamata su wuce koya wa mutane irin su Akhdari, al-Ashmawi, su Risala. Risalar nan ta ƙunshi komai fa, ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi fiqihu, ta ƙunshi ilmul akhlaq. Ko akwai abin da babu?
Babu. Komi.
To ɗauka da kullum ita ce muke koya mutane. Shin kowa zai tashi ma ya san ilimi ma'lumi na dini bid darura, kowa yana ibada yadda take kyau. Amma yadda muke yanzu fa,